MA Alhaj, akwai David Robinson. Da zan ce ba zan ce komai ba. Sannan shi kansa malaminmu Malam Sani Muhammad ya yi bayani wanda har ga Allah na ji daɗin irin karin bayaninsa, ba don komai ba, a matsayina na ɗalibin tarihi wanda zan ce digiri na farko da na biyu da na uku duka a tarihi na gani, a tarihi na yi. Ba abun da na gani wanda shi Malam Muhammad Sani Muhammad ya faɗa wanda ya ikhtilafa da nawa, ko guda ɗaya babu shi, babu shi. Duk abun da ya faɗa da abun da na rubuto da abun da na sani a tarihance sun tafi daidai, ko ranar aihuwan Shehu da dai sauransu. To na ji daɗin yadda ya ba da lokaci ya yi ƙididdiga mai tasiri. Kawai ni ɗan gajerar matsala da na samu shine na rubuta fefa na a Turanci. Jiya sai muke magana da shi Amir, sai Amir ya ce min ai da Hausa ake presentation. Mun saba MSSN na nan Gombe State University chapter da Turanci ake. Da haka abin da ne sai na summarize rubutun, na yi abin da ake cewa talking points, na saka su domin in iya samu ina karantawa ina fassarawa. To kamar yadda aka sani, tsari ne kuma ƙa'ida ne a karatu, idan za a yi shi ba a faɗan a ce an hau kan maudu'i kai tsaye, dole ne ana ba da background ko introduction a kai. Shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, kamar yadda mai jawabi ya gabata, kafin ce wani abu zan ce ina ne ita kanta Sokoto Caliphate ɗin, domin an yi ƙasar ba da sunan ƙarƙashin daular musulunci ba kafin aka haife shi. Ita Sokoto Caliphate daga Sokoto ta fita, nan ne headquarter nata, amma ta fita har ƙasashe da yawa wanda ya shafi kamar Burkina Faso, ya shafi irin su Nijar, ta shafi Kamaru, faɗin ƙasa na ita wannan caliphate ɗin. Kuma ta rayu ne shekara 101, domin Sokoto Caliphate daga 1804 da aka fara yaƙi a tafkin Kwatto a 1804, daga lokacin aka ɗaga mata tuta, ta riga ta zama, duk da bata gama zama daɓas ba sai 1808, amma tun daga lokacin a tarihance za a ce an riga an ɗaga wannan kalma. Kuma bata tashi kwanciya ba tun da ta fara a cikin Sokoto, ba garin Sokoto ba, ma'ana daga Gudu zuwa Ɗegel ta buɗu, bata tashi kwanciya ba sai 1903. 1903 kuma a ƙasar Gombe, a ƙasar Gombe a ƙaramar hukumar Funakaye, sannan kuma a ƙaramin ƙauye da babu ita yanzu da ake ce mata Burmi a 1903. Ya zama kenan ita wannan Sokoto Caliphate ta rayu shekara 101. Sannan shi Sheikh Usman ɗan Fodiyo ya rayu shekara 63. Za ku ji mamaki 63 nan, domin fiyayyen halitta shi ma rayuwar da yake nan a wannan ƙasa shekara 63. Kafin shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ko a haife shi ko ya karatu ko ya girma ya fara karantarwa, musulunci ta riga ta shiga ƙasar Hausa. Domin musulunci ta shigo nan ɓangaren da ake cewa Biladat Sudan tun ƙarni na 8, wato 8th century. Amma ta fi zama daɓas bayan ta shekara 100 zuwa 200 ƙarƙashin mulkin ɗaya daga cikin shahararrun masu sarauta a ƙasar a Borno. Musulunci bai shiga ƙasar Hausa ba sai ƙarni na 13. Don haka ya zama kenan kafin shi a haifi Sheikh Usman ɗan Fodiyo, musulunci ya je ƙasar Hausa. Kuma shi zuriyansu zuriyan Fulani ne, zuriyan Turankawa wanda suke da dangantaka da Senegal.
Kamar yadda aka yi bayani, mahaifinsa Muhammad bin Fodio, sannan kuma shi Malam Usman za a iya cewa Usman bin Muhammad bin Uthman bin Salih bin Harun bin Gordo bin Jabbo bin Muhammad bin Ayub bin Masarin bin Buba Baba bin Musa Jokolo. Musa Jokolo shine kakansa na 11, shi Sheikh Uthman bin Fodio. Mahaifiyarsa ita ce Hawwa'u, wanda ita jika ne ga sarkin Morocco, wanda wasu a tarihance suna alakanta tana da jini na Larabawa, kuma ana ga in an danganta har tana da alaƙa da fiyayyen halitta a yanda wasu malamin tarihi suka faɗa. Shi Malam Sani Muhammad ya riga ya bayani, kamar yana rubuta, an haife shi 15 ga watan Disamba 1754, ya kuma rasu 1817, ya zama yana da shekara 63 a garin Maraɗa da ke Gobir. Malaminsa na farko mace ne, don mahaifiyarsa ce. Ita mahaifiyarsa ita ma kanta gogaggiyar malama ce. Sannan kuma mahaifinsa. Sannan ya samu malamai kaman irin su Sheikh Abdulrahman, Sheikh Uthman bin Duri, Sheikh Muhammad Sambo, daga baya kuma Sheikh Jibril bin Umar, wanda har ga Allah a tarihance in kai maganan abun da ya sa ya zama influential, ya shiga tunaninsa, ƙwaƙwalwarsa sosai, wannan malamin ƙarshe Jibril bin Umar da kuma Sheikh Muhammad Al-Magili suna daga cikin malamin da suka tasirantu a rayuwar shi Sheikh Usman bin Fodio. Domin kowa idan ya tashi a rayuwa za ka samu akwai abubuwa da yake karatu a kayi ko yake karantarwa, za ka samu wanda product ne na wasu malamai, wanda kuma za ka samu akwai waɗanda suke fin tasirantuwa. Shi area of special inda ya fi ƙwarewa, za ku ɗan yi haƙuri da ni, turancin dole zai riƙa kuɓucewa da yake fefan da turanci na rubuta. Akwai ɓangaren Ƙur'ani, akwai Arabic language, akwai tafsir, akwai hadith, akwai sira, akwai fiqihu, akwai arithmetic, akwai astronomy, akwai tasawuf. Sannan kuma mu shiga ɓangaren asalin me ya haifar da shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kai ga yin wa'azi wanda har ta zama jihadi. A kaman around 18th century, sarakunan Hausa a wancan lokaci sun tsinci kansu suna gasa kuma suna yaƙi da juna. Yaƙi da suke da gasa da juna wanda ya jima na shekaru kusan 300, tun ƙarni na 15 har ƙarni na 18, ya sa sun samu matsala na tattalin arzikin. Karewan arziki kuma dole a fara samun yaya za a farfado. Wurin yadda za a farfado kuma, tun da wancan lokacin akwai harka na bayi da sauransu, suna ta yanda za a samu bayi, yanda kuma za a tatsi talaka. Don haka ana cutarwa da mutane. Talakawa ana gallaza musu da haraji. Don haka in kun ga a yanzu ana ɗora haraji ko dai a ƙasa ko a sama a gwamnatance, bai zama sabo ba. Wannan salo ne na masu mulki kuma yana da tarihinsa. Kamar yadda yawanci talaka yake da samun ƙunci idan ya tsinci kansa irin wannan abubuwa cikin wannan hali. Malamai a wancan lokacin sai suka rabu kashi biyu. Akwai malamai fada, akwai kuma malamai na sunna. Su malamai fada ƙarfinsu shine yaya za a yi yaƙin da ake, idan ni ina fadan Katsina ne, yaya sarkin Katsina zai fi samun ɗaukaka a kan Kano? Idan ina Kano ne, yaya zai fi samun ɗaukaka a kan na Sokoto ko na Gobir ko na Zamfara? Inda suka fi ba da ƙarfi kenan, buƙatunsu shine masarautunsu. Za a yi ce musu ulama, amma akwai abin da muke cewa court.
Su wa'annan za mu ce musu ulama ne amma on court. Akwai kuma malamai wanda ya shafi na sunna, wanda shi Shehu Usman Dan Fodiyo yana cikinsu. Ya fara wa'azinsa ne a 1774, lokacin yana da shekaru 20 cif cif. Shi yasa na ce muku na sarawa Malam Muhammad Sani Muhammad. Ba ni da contradiction, wani abun in ba don na rubuta shi ba da sai in tsallake, amma tun da an ce in karanta, idan na zo zan ce wani abu. Kuma a wannan lokacin ya fara a garin Dagel, ƙarƙashin Gobir kenan, sai ya fara fita Kebbi har ya isa Zamfara. Da kwaɗayi kan cewa wannan ƙasa tamu tana cikin cuta, akwai cuta da ya kamata a warkar da mutane, musamman akan abin da ya shafi addininsu. Da dai wanda su musulmai ne amma suna da matsala na tauhidi, ko suna da matsala na sunna, ko kuma wanda ma ba musulmi ba ne suna bautan gumaka da dai sauransu. Shi Sheikh Usman Dan Fodiyo ya karantar da mata da maza, wanda kuma an riga an yi bayani, matan nan kamar yadda muke zaune a nan haka yi, za a haɗu wuri ɗaya amma mata na gefe daban, maza na gefe daban, ba cakuɗa su yi ba, ya ware. Kuma an challenging ɗinsa akan cewa yaya yake haɗa mata, wanda ya ce ba haka ba ne, kuma inda hakan ne ma to ai wannan ɗin ya fi sassauci akan cutar rashin sanin ilimi da za su yi ibada da shi. Ya yi rubutu daban-daban, wanda wannan a littattafan da ya yi sun fi 100, banda waƙoƙi waƙoƙi poem da ya yi. Amma daga cikin littafinsa da ya fara jinjinawa shine Usul al-Adl. Akwai malamin Larabci a nan kusan Khadi Baba Liman na nan, da haka ne tuntuɓe ba za a min gyara. Wato shine Principle of Justice. Ya ɗora kiransa akan adalci, domin a nan ya gane akwai zalunci a ƙasar Hausa, musamman ta ɓangaren masu mulki a wancan lokaci. Sai kuma ɗaya daga cikin littafinsa shine Ihya'us Sunna, da dai sauran fitattun littattafai, wanda shi ya haifar da shi Sheikh Abdullahi bin Fodiyo ƙaninsa da shi ɗansa Muhammad Bello da ‘yarsa na Asma'u, ya zama suna daga cikin wanda su ma suka yi rubutu a kansa, kuma shi ma zai iya zama, su ma za su iya zama kaɗan daga cikin legacy da ya bayar. Cikin abubuwan da ya nemi a canji shine ɓangaren wato reforms nasa, shine women rights, wato haƙƙi na mutane, wanda na mata, wanda a wannan lokacin haƙoƙin mata ya kai ga ita Nana Asma'u ya ƙarfafa ta, ta yi ilimi har ta kai ga ta zama malama ficicciya a wancan lokacin, wanda za mu iya cewa kafin ita babu wata mace a tarihi da ta yi fice malamar addinin Musulunci, ita Nana Asma'u, wanda ta kai ga tana kira. Ta yi kiran nan, ita ma kanta ta yi mata group group, tana tura su wa'azuzzuka gari gari, ƙauyuka ƙauyuka, domin su faɗakar da mata, kuma an ta bambanta su. Suna saka, bayan sun saka hijabi, suna ɗora malafa a kansu, sannan ta tura su yadda za a iya gane kan cewa waɗannan wannan malamai ne da suka zo domin su karantar da mu. Sannan akwai ɓangaren economic reform, wanda akwai yadda na faɗa, akwai haraji mai ƙarfi kan talakawa wanda suka saɓawa shari'ar Musulunci. Ganin haka shi ya yi magana akan ya kamata a yi gyara akan wannan ɓangaren. Sannan ita kanta ya yi advocating for economic justice, ya yi maganan adalci a ɓangaren tattalin arziki da kuma kaman kashe kuɗi ya zama cikin ba almubazzaranci da dai sauransu. Akwai ɓangaren land reforms da yi, wanda ya ce ƙasa na dukkan jama'a ne, amma an gamsu cewa sarki a matsayinsa na uban ƙasa yana da dama ya bayar, amma ƙasa na dukkan jama'a ne. To cikin wannan wa'azi ko wa'azuzzuka da yake da shi, ya samu tsaiko musamman akan malamai, akan sarakunan Hausa guda guda huɗu, amma ya fi samu da shi Bawa da Nafata da Yunfa.
Domin by 1780, Shehu Usman Dan Fodiyo ya riga ya yi ƙungiya da ake ce mata Aljama'a, wanda wayannan mutane suna sauraronsa, suna mutunta shi, suna karrama shi, kuma suna binsa. Shekaru 8 zuwa 9 sai Bawa ya nemi ya kashe shi Shehu, amma bai samu nasara ba. Da bai samu nasara ba, sai ya nemi ya mallake shi. Shi kuma Shehu da ya zauna da shi, sai ya nemi ya zama ya samu 'yancin wa'azi freely, wa'azi ba tare da an takura shi ba. Kuma cikin ikon Allah, Shehu ya samu wannan dama kuma ya ci gaba da wa'azi ba tare da ya samu tsaiko ba. Daga baya Nafata ya hau mulki a 1793, sai nemi ya tsare wannan abun kan cewa ƙarfin Shehu Usman Dan Fodiyo ya fara yawa da talakawa suna son sa. Don haka gara a san yadda za a yi a rage ƙarfinsa da influence ɗinsa, domin suna kallon kaman ya fara kawo musu matsala. Nafata sai ya fara cewa, to daga yanzu ba musulunta, an soke shiga musulunci. Wanda kuma ya musulunta, in dai iyayensa ba musulmi ba ne, to ya sake dawowa addinin sa na da. To kaga an fara samun matsala. Nafata ya ce, to maza ku kuma ba maganan yawo da rawani, mata ba maganan niƙabi ko hijabi. By 1802 Nafata sai ya rasu, sai ɗansa Yunfa ya gaji mulki. To Yunfa sai kai hari wa wani da ake ce masa Malam Abdulsalam, wanda ɗalibin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Shi Malam Abdulsalam ba Bafulatani ba ne, amma ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu ne. Sai shi Yunfa ya ce, to Shehu, ɗaya daga cikin mutanenka ya kai min hari, kuma zan kai masa hari, amma ina so ku ku fita daga Degel ko Degel, da kai da iyalanka ku fita, kuma ba na so ku shiga. Wato yana so ya sa Shehu Usman Dan Fodiyo a samu divide and rule, ya bari a cimma ɗaya daga cikin almajiransa, wanda kuma ka san abin da ya ci ɗanka zai cinye ka. Shehu Usman Dan Fodiyo maimakon ya amince, sai ma ya ƙara matso da dakarunsa kusa. Bayan ya matso da dakarunsa kusa, ya ba wannan Malam Abdulsalam kariya. Sai kuma ya ce, Gobir ta zama kafirar ƙasa, aka yi declaring, aka mai da ita ta zama kafirar ƙasa akan dalilai uku. Na farko, ƙasa ana yanke mata hukunci ne, ko musulmar ƙasa ko kafirar ƙasa, dangane da addinin shugabanta. Da haka shi wannan sarkin Gobir, tun da ya alaƙanta kansa da waɗanda ba musulmai ba, kuma tun da ya kai ga yana fasuki, yana cutar da musulmi, to Gobir ba za a kira kai tsaye sarkinta musulmi ba ne. Kuma ya ce sarakunan Gobir da sauran sarakuna suna karrama duwatsu da itatuwa, suna amfani da bokaye, soothsayers kenan, da kuma fortune tellers, wanda in hari za a kai sai su ce a kai ran Asabar, da misali in rana ta kai tsakiya. Wannan misali nake bayarwa domin a lokacin wannan awan ita ce take da sa'a. A'a, kar a fita ranar Talata, a'a, fita ranar kaza, domin a ranar shine za a kai hari. Sai koma wannan fortune tellers ɗin wanda za su iya gaya ma abin da zai baka nasara ko wani abu, sarakuna suna amfani da shi. Amma kamar yadda na faɗa a baya, kafin aihuwan Shehu Usman Dan Fodiyo ma, kafin zuriyansu na Toronkawa su zo ƙasar Gobir ko su shigo ƙasar Hausa, musulunci ya fi shekara 200, amma wannan musulunci ya samu gurɓata ta wurin sarakuna da kuma masu bin su. Don haka a matsayin sarkin Gobir da yake cutar da musulmi, Ya yi declaring kan cewa wannan ƙasa ta zama kafirar ƙasa, da haka dole a ƙwato ta, a dawo da ita ta hanyar da za a na ɗaya farko shine doctrinal basis for Islamic reform movements in West Africa, shine a yi reviving, a farfado da musulunci a yanda take, sannan a tsarkake ta, to purify Islam, a tsarkake ta, sannan kuma a yi to establish ideal and Islamic state. Don haka wannan daular Usmaniya ba an yi ta ba ne by accident, ba an yi ta ba ne ba shiri, da nufi aka yi ta, ana da niyan za a gyara musulunci kuma za a kafa daular musulunci. Sannan kuma na uku, to free and protect the Muslims of West Africa against the oppressive tendencies and mistreatment of their harsh masters. Na riga na bayani, a wannan lokacin sarakuna da kuma waɗanda suke riƙe da bayi a hannunsu suna gallazawa talakawa da marasa ƙarfi a waɗannan wurare. Don haka waɗannan abubuwa uku su ne suka fi ƙarfi. Akwai abubuwa da yawa, amma maganan adawa da musulunci yanda ya dace, maganan kuma a kafa daular musulunci, ko magana a ƙwace ko a kuɓutar ko a kare musulmai daga cutarwar mutane yana daga cikin wannan abun. Da haka karon farko shine first encounter, an yi shi ne watan 12 1804, inda a wannan lokaci aka samu nasara. Musulmai ƙarƙashin Shehu Usman ɗan Fodiyo sun samu nasara a wannan karon farko da aka buga a tafkin Kwatto a Disamba 1804. Nasarar nan kuma in muka duba tarihin musulunci sai ya yi kama da nasara da musulmai suka samu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Amma da aka koma na biyu sai ya zama ba a samu nasara ba, wanda aka yi a tsuntsuwa sai ya zama jarabawa. Ɗaya daga ciki kuma shine an cimma sojojin Shehu Usman ɗan Fodiyo ba don komai, bayan sun samu nasara sai maganan ganima sai ya fara shiga zuciyarsu, sai suka fara yaƙi domin suna ga za a iya samun wani alheri a ciki. Wanda in kuka duba shi ma Uhud ɗan uwan haka ne. Bayan an ce ga inda musulmi za su tsaya su yi kariya, an farwa kafirai a wancan lokacin, suke tunanin su riga sun gama, suka sake wannan kariya da suke da shi. Ko musulmi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu tsaiko, suka samu raunuwa a wannan lokacin. To wannan ma ya faru zamanin shi Sheikh Usman Dan Fodiyo, da ya zama ganiman aka fara sakawa a rai da fai'a, sai ya zama ana tunanin in an fita akwai abin da za a samu. Sanda Shehu ya ɗauki lokaci ya ta karantar da almajiransa, ya ta karantar da mabiyansa kan cewa wannan abu sai ya tsarkake zuciya sannan a yi. To bayan wannan ne fa aka shiga third encounter wanda aka buga a garin Kebbi, kuma aka samu nasara ƙarƙashin kwamandodi guda biyu, Abdullahi bin Fodio da kuma Ali Jedo. Domin a lokacin da aka fara fita gwabzawa gaba da gaba, shi Shehu ya riga ya kai wajen shekara 50, bai da ƙarfin da zai iya riƙe takobi. Kuma dama a tarihance Shehu ba a masa kallon sojan yaƙi, ba a masa kallon kwamandan yaƙi, an fi masa kallon malami ne mai karantarwa. Da haka kwamandojin nasa ɗansa ne Muhammad Bello da kuma Abdullahi Bello, sai kuma kwamandodi wanda suke ƙarƙashi irin su Ali Jedo. An yi buga na huɗu wanda aka ƙwace Gwandu, daga baya aka mai da wannan Gwandu ta zama ita ce base. To daga nan fa sai ƙarƙashin Muhammad Bello sarakuna da manya-manyan musulmi Katsina, Kano, Daura, Zamfara, sai aka fara samun correspondence tsakaninsu. Wannan ya rubuto wasiƙa, wannan ya ba da ansa da Sheikh Muhammad Bello kan cewa sun yi mubaya'a kuma suna so su bi wannan tafiya na shi Sheikh Usman Dan Fodio. Da haka sai aka ci gaba da isarwa, an isa Yawuri, an isa Borgu, an isa Dandi, har Bauchi, duk an kai Gobir, Alƙalawa da sauransu, duk ƙarƙashin Muhammad Bello da kuma Ali Jedo. Daga baya Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya raba wannan masarauta ta zama gida biyu, sai ta zama Zamfara, Katsina, Kano, Daura, Katagum da Bauchi territories suka koma ƙarƙashin ɗansa Sheikh Muhammad Bello.
Sannan kuma Nufe, Dendi, Borgu, Ilorin, Liptako sai suka zauna ƙarƙashin ƙaninsa Sheikh Abdullahi bin Fodio, wanda ya yi base ɗinsa a Bodingo ko Bodingo, wanda kilomita 2 ne kawai daga Sifawa inda Shehun yake. Shehu sai rasu a 1817, sai ɗansa ya karɓi a title na Amiru Al-Muminin. To ɗansa sun yi kai kawo da ƙasar Borno. Nan ne inda zan ɗan yi ƙari kaɗan akan bayanin shi a Malam Muhammad Sani Muhammad. Lalle an kai hari, kuma hari da aka kai akwai dalilai da yawa. Na farko shine sarakunan Hausa da suka ga Sheikh Usman Dan Fodiyo ya yi ƙarfi, Muhammad Bello ya taso, Abdullahi bin Fodiyo ya taso, sai suka rubuta wa mai na Borno kan cewa mai fa muna son taimakonka, ga wani Bafulatani nan ya zo ƙasarmu kuma yana so ya ƙwace mana ƙasarmu. Kuma lalle ta tabbata a tarihi, shi mai ya tura dakaru wanda an tare su kuma a hanya, kuma an samu nasara a kansu. Daga nan aka ce to kai tun da ka alaƙanta kanka da waɗanda mu muke kallo ma ba musulmai ba ko kuma gurɓatattun musulmai, to kai ma yaƙi wajaba kanka. Da haka an kai farmaki Gazargamo kuma an ƙwace Gazargamo. Amma su a lokacin mai da dakarunsa sun ƙara ƙwace Gazargamo. An sake komawa an ƙwace Gazargamo, sun sake komawa sun ƙwace Gazargamo. An sake komawa an ƙwace Gazargamo, mai da dakarunsa sun sake komawa sun ƙwace Gazargamo. To daga baya sai shi Muhammad Bello a lokacinsa ya zama baya da matsala sosai da El-Kanemi, wanda kuma suka ci gaba da zaman lafiya, suna canje-canjen wasiƙu, suna debate kamar muƙabala, za a ce wannan ya faɗi yaya kaza, wannan ya faɗi yaya kaza, wanda dalilai biyu ya sa shi Muhammad Bello yake kallon kan cewa Borno tana da matsala. Na farko shine ya za a yi ana maganan jaddada musulunci, ɗaga karmar Allah, amma su da suke ikirarin kan cewa musulunci ya yi shekara da shekaru a wurinsu kafin ya je ƙasar Hausa, za su je su ba da gudunmowa ga mutanen da ake kallo ba musulmi ba ko kuma gurɓatattun musulmi. Sannan don me yasa suke abun da ake cewa syncretism? Ga musulunci amma akwai ƙatoton gunki a cikin ɗaki can na mai sarauta. Ga musulunci amma akwai can wani wuri kan dutse da ake zuwa ake bautan gumaka. Ga musulunci amma akwai can wani kamar tsumburbura da ake zuwa ko iskoki ake zuwa ake bauta musu. Da haka a lokacin daular Usmaniya tana kallon wannan mutanen Borno a wancan lokaci suna da matsala, amma lokaci na tafiya, lokaci na tafiya, za a ce an samu jituwa. Kaɗan daga cikin legacy, don topic ɗina shine dama the establishment of Sokoto Caliphate and the legacy of Sheikh Uthman bin Fodio. Na farko shine Islamic revival. An farfado da musulunci, wanda dama kamar yadda hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, duk bayan shekara 100 Allah na turo wanda zai zo kamar a sake farfado da ita wannan addini na musulunci. Don haka a wannan lokacin an samu farfadowa wanda za mu iya cewa har ya kai ga yanzu a dawo kan asalin koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an kafa ita wannan daular Usmaniya, wanda a yanzu idan ka duba muna da Emirates a ƙarƙashinta har yau har gobe insha Allah. Kuma muna daraja kuma muna karrama sarakunanmu na gargajiya, musamman waɗanda suke da wannan tuta da ma sauran sarakuna, ba don kawai domin muna kallon usul asalin zuwansu ba wani abu ne, ɓangara ne na ɗaga kalmar Allah da jihadi. Sannan Encyclopedia Britannica tana kallon a 19th century babu wani mutum da ya farfado ya zama reformer a addinin musulunci a West Africa gaba ɗaya kamar shi Sheikh Usman bin Fodio. Sannan musulmai muna kallon sa mu yanzu a matsayinsa na mujaddadi. Sannan ya yi promotion of Islamic culture and inculcation, sorry, promotion of Islamic scholarship and inculcation of culture of learning among the local population and extraordinary pouring of literature in Hausa land. Wannan legacy, ɗaya daga cikin legacy da yake da shi shine karatun da aka yi ta yi, littattafai da suka yi ta rubutawa da shi da ɗansa Muhammad Bello da kuma ƙaninsa Abdullahi da kuma ‘yarsa Nana Asma'u, sun zama ɗarurruka, wanda wa'annan littattafai sun yaɗu a ƙasar Hausa, sun yaɗu a wannan caliphate, kuma sun yaɗu a dukkan ƙasar Najeriya, har ma wasu ɓangare da ke cikin West Africa. Yana ɗaya daga cikin legacy nasa. Sannan samu widespread conversion to Islam, an musulunta da yawa, domin a tarihance lokacin da yake wannan yaƙi, yake wannan jihadi, da yake in akwai zalunci a ƙasa, to za ka samu da wanda musulmi ne da wanda ba musulmi ba sukan iya haɗa kai su yaƙi wannan zalunci. Don haka a tarihance yaƙin Usman ɗan Fodiyo ba musulmi ne zalla suka yi ba, akwai wanda ma ba musulmi ba sun shigo ganin zalunci da ake musu a ƙasar Hausa, musamman ta ɓangaren sarakunan gargajiya a wancan lokaci. Wa'annan mutane sun shiga, an yaƙi da su, daga baya kuma sun karɓi addinin Musulunci, wanda wannan ya sa Musulunci ta yi ta yaɗuwa, wanda har ya kai ga ta iso zuwa yanzu. Sannan ɗaya daga cikin abin da ya sa yau Musulunci ta zama ita ce addinin da ta fi ƙarfi, musamman a arewacin Najeriya da kuma arewacin Kamaru, wannan jihadin ya yi playing significant role, ya taka rawan gani wurin tabbatar da wannan. Sannan kawo kalamai wanda za a yi su da alifun ba'un ta'un, amma a ajami, har a iya rubutu. Ina iya tuna lokacin ina primary, sorry, ina junior secondary school, ina JSS 2, mukan iya yin rubutu da ajami, wasiƙa zuwa ga abokina, amma da ajami. Kawo wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara ƙarfin wannan abun, ba don komai ba, a wancan lokacin sukan iya rubutu da Hausa, sukan iya rubutu da Fulatanci, sukan iya rubutu da Larabci, sannan kuma sukan iya rubutu da ɗaya daga cikin wasu yare na arewan nan, amma ba zan iya tuna shi ba, a Najeriya yake ba. Sannan ya kawo ga yau muna jin muna da dama mu ce za mu iya kare Musulunci, wanda dama ɗaya daga cikin mahimmanci na tarihi shine ka yi koyo ga mutanen baya na kirki wanda suka yi abin alkhairi, domin a yi inspiring ɗin mutane su kwatanta irin wannan abun. Sannan ya yi laying foundation of Sharia law. Kafin Bature ya zo ya sami mu da Sharia law. Wannan da aka zama an samu Islamic State, Sokoto Caliphate ta zo, shi ya haifar da ake yin shari'a na Musulunci. Wannan shari'a na Musulunci da ake yi kuma har yanzu yana nan, domin akwai penal code da ake amfani da shi. Ko bayan Bature da ya zo ya samu wannan shari'ar, kuma har yanzu ana amfani da shi, wanda yawanci area courts, musamman irin area courts da Upper Area Court 1, 2, 3, za ka samu in ka je kana musulmi, wannan yana musulmi, abun da za a musu hukunci da shi, abun da ya shafi aure tsakanin mata da miji, ko abun da ya shafi raba gado, ko wasu abubuwa, still ana amfani da wannan Shari'a law ɗin. Kuma har yanzu ko da a karatu akwai civil law, akwai Shari'a law wanda ake karanta shi a bachelor's degree. Daga ƙarshe, wanda ba wai ya zama ƙarshen abun da ya kawo ba ko ya zama legacy nsa, shine a yau yawan musulmi, ko ba duka ba, mukan iya saurarawa, ba za mu ɗau azumi ba sai mun ji sarkin musulmi ya sanar. Mukan iya saurarawa sai mun ji sarkin musulmi ya sanar mu sauke. Mukan iya saurarawa sai an ce yau 1 ga watan Zulhaj ko Zulhijja, sannan mu fara irge. Idan ta kai ga lokacin da ya kamata a yi layya, a yi layya. Wannan legacy ta faro ne tun zamanin Sheikh Usman Dan Fodio, wanda kafin wannan lokacin babu wannan da zai zama sarki ko shugabanni za su taru su ce, to yau an ga wata, gobe za a tashi azumi. An ga wata, a saukar da azumi, gobe a yi sallah, ko an ga wata, gobe a yi sallar layya, ko kuma an ga wata yau 1 ga watan Zulhaj. Da haka waɗannan suna ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin legacies wanda shi Sheikh Usman Dan Fodio ya bayar a wannan ƙasa. Daga ƙarshe, ina godiya ga lokaci da aka bani na yi wannan jawabi, kuma ina roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya saka mana alkhairi. Assalamu alaikum. Okay.
Allahu Akbar, takbir. Allah ya saka da alkhairi, Dr. Muhammad Bello.
A HOD na History Department, Gombe State University, inda ya ba mu muƙala akan kafa daular Usmaniya da kuma tasirin irin abubuwa da shi Sheikh Uthman bin Fodio ya bari. A wannan lokaci akwai manyan baƙi da muka samu ana gabatar da wannan muƙala. Akwai Sheikh Ali Hammari, wanda shine Deputy Chief Imam na Modibo Bubayero Central Masjid. Akramakallah, muna ma maraba da zuwa. Akwai Honorable Abdulkadir M. Bello, wanda shine Chief Security Officer na Federal Teaching Hospital Gombe. Akwai Malam Yakubu Ajiya GMC Gombe da magatakardan marigayi ɗan makayan Gombe da sauran mutanen da suka zo wannan waje, sauran baƙin da ba kira su ba, duka kowa da kowa muna ƙara marabtansu. Abu na gaba, a yanzu zan gayyaci Dr. Misbahu Sa'idu, wanda lecturer ne a Federal.